Fa ta kai matuƙar da sai da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya tafa wa mawaƙi Rarara tare da tuntsirewa da dariya bayan wani baiti da ya rera masa a cikin waƙa a harshen Yarabanci.
Olórí ọ̀nàlú aṣíwájú gbìyànjú àwa ọ̀nà.
Kamar yadda kuke gani, yadda shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya tuntsire da dariya da kuma murmushi har da tafawa mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara a daren jiya Juma'a 2 ga watan 5 na shekarar 2025, daidai lokacin da yake gabatar da sabuwar waƙar da yi wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu mai taken Oyoyo, wacce take kunshe da baituka na yabo da jinjina da yaba wa shugaban ƙasan Bola Ahmed Tinubu na tafiyar da salon mulkinsa da irin jajircewa da ƙoƙarinsa a ƙasa Najeriya. A taron da ya gudana a jihar Katsina a ziyarar da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ta aiki ya kai jihar ta Katsina ta kwana 2, wanda a daren jiya aka gudanar da wannan taro, ga shugaban ƙasa ga kuma gwamnan jihar Katsina, wato Umar Dikko Radda.
Olórí turen, olórí tusan, Bola aṣíwájú. Omologo, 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 olórí olóto, olórí tuyege, olórí tuyima, olórí ọ̀nàlú, aṣíwájú gbìyànjú, àwa ọ̀nà tẹ́ dààmú, aṣíwájú tùlù ṣe, ọ̀nà tẹ̀mí ṣẹ́jú yé, ìwé àwọn ọlọ́tẹ̀, ìwé àwọn àṣebàjẹ́, ìwé àwọn ẹlẹ́kẹ̀, ìwé àwọn alábòsí, olórí ìhìn rere, olórí tí ń ṣe rere, olórí tó fi wá péré, aṣíwájú tó fi wá péré, jàgàbá tó fi wá péré, Yarabawa, Hausawa, na ce Asiwaju tuta
Aṣíwájú, aṣíwájú, Ni ma na ce Asiwaju tutayin mata.
Wasu sun sau mota kanta.
Kamar yadda kuka ji cikin baitukan kuma kuka gani yadda shugaban ƙasa ya nuna farin cikinsa da tafawa kan wannan baiti na yabo zunzurutunsa zalla da aka yi masa da yaren Yarbanci, wanda mawaƙin a arewacin Najeriya Dauda Kahutu Rarara ya rera masa. Kazalika Dauda ya halarci wannan ɗaure ne tare da mukarrabansa da abokan tafiyarsa, ciki har da amaryarsa da aka ɗaura aure makon da ya gabata, wato Aisha Humaira, da ita ma ta mika gaisuwa ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu tare da ɗaukan hoto. Bayan fitar wannan baituka ne al'umma da dama suka fara sharhi kan wannan al'amari, da da yawa suke jinjina da yaba wa mawaƙin tare da jaddada masa kambinsa na cewar babu mawaƙi makamancinsa a fannin siyasa a yankin arewacin Najeriya baki ɗaya, tunda har ya kai ga irin wannan mataki. Fitaccen mawaƙin da ya ɗaya ne daga cikin jerin mawaƙa da ya suna tun shekaru da suka gabata wajen rera wa 'yan siyasa, musamman masu riƙe da manya-manyan madafun iko, shugabannin ƙasa da gwamnoni, waƙoƙin siyasa da yabo. Inda a hannu guda kuma al'umma da dama suke ƙalubalantar mawaƙin kan cewar waƙa da aka san manufarta aika saƙo ne muhimmi da zai zama mai amfani ga al'umma, ya dace kuma ya kamata mawaƙi Rarara ya tura saƙon halin da Najeriya take ciki da kuma irin tsananin rayuwa da al'umma suke fama da shi, ya tura saƙonsa ta wannan hanya. Tunda ya samu wannan damar gashi ga shugaban ƙasa, babu shamaki. Sai dai kuma wasu na ganin cewar amma kuma ya kasa ko kuma ya kuskure wa hakan ya zama waƙarsa zunzurutun yabo ne da jinjinawa ga shugaban ƙasa da yadda al'amura suke tafiya, da ƙoƙarin nuna wa shugaban ƙasar komai fa daidai ne, wanda da yawa suke ganin wannan yana yi ne domin dai kawai abin da zai samu. Ku menene naku ra'ayoyin? Sunana Fahad Kabir Mai Tata.